Kin ce mazinaci baya aure sai da mazinaciya, kuma mazinaciya ba ta aure sai da ɗan uwanta mazinaci. To ko da sun tuba, ma'ana ko da dai zinar sun tuba, dole sai ɗan uwanta mazinaci za ta aura? Ina ga wannan la'alla ta rubuto a takardar kafin mu kai ga ƙarshen maganar. Abin da nake cewa shine, ko in ce abin da malamai suka ce wanda muka karanto shine, baya inganta, baya zamantowa min babi na adalci da za a yi wa juna na cewa a haɗa wanda yake fasiki ne akan wannan laifin da yake aikatawa kuma yana a kansa ba ya tuba ba, a zo a ƙulla alaƙa ta auratayya, domin zahiri akwai cutarwa ga ɗaya ɓangaren. Kuma yau da gobe ta tabbatar da haka na irin matan da Allah ya jarabce su da irin mazaje masu wannan ɗabi'ar, zaki ga rayuwar da suke ciki rayuwa ce ta abin tausayi, abin ka zubar musu ma da hawaye idan suna gaya maka irin yanayin da suke ciki. Don haka duk abin da shari'a ta sanya, to lallai akwai hikima a ciki, kuma akwai abin da yake na maslaha, domin Allah Maɗaukakin sarki shine mai shar'antawa kuma shi ya halicce mu tun kafin mu san kawunan mu, don haka ya fi mu sanin abin da zai dace da mu. Da haka abin da malamai suke magana a kai shine bai dace ba, bai inganta ba, ba wai dan in an ɗaura auren ba zai ɗauru ba. A'a, saboda cewa akwai cutarwa kuma zama da wanda yake aikata babban saɓo irin wannan akwai haɗari a wanda yake zaune tare da shi, don ta iya yiwuwa abin da Allah Maɗaukakin sarki zai iya zartan mishi ko saukan mishi na fushinsa ko azabarsa a rayuwarsa ta duniya, ke ma yayi na so ya taɓa ki ko ya zamanto ya bibiye ki. Don haka akan wannan fuskar ake magana. Amma wanda ya tuba kan ai maganarsa ta ƙare, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. Don haka bayan mutum ya tuba kuma magana kuma ta ƙare insha Allah ta'ala, ba ma a ɗauko abin da ya wuce ya gabata, domin afallahu amma salaf. Wannan tana tambaya wai ina da makaranta da nake koyarwa. To ta yi addu'o'i na alkhairi, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'o'in alkhairin da kika yi min, ya kuma azurta ki da ninkin ba ninkin abin da kika roƙa min, da ma duk waɗanda suke zaune a wannan wuri. Ba ni da makaranta alal haƙiƙa, ba na koyarwa aji. Abin da ni nake da fahimta akan shi na abin da ya shafi ba wa gudun addinin Allah Maɗaukakin sarki gudumowa ta hanyar yaɗa shi yana da fuskoki da yawan gaske. Kowa kuma yana ba da gudunmuwa ne gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mashi. Kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Akwai wanda sun ƙware a koyarwa a aji, su a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su baiwa. Ga alarammiya nan. Kullum nakan ce koyarwar da take yi ni ban hango kaina zan iya irin wannan ba. Ita Allah ya sauƙaƙa mata wannan fannin, ni kuma a nan ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ba ni damar da nake ba da 'yar gudunmuwata. Don haka in akwai wani abu makamancin wannan gaba, in Allah ya sa kuma da rabon za a shige to insha Allah za ki ji labari. Wannan tana cewa wai ta ji an ce dole sai an san ma'anar Alƙur'ani mai girma, to shine take tambaya akan matsayin wanda bai san ma'anar Alƙur'ani ba kuma yake karanta shi. Dole sai ka san ma'anarsa sannan za ka samu ladan karatu, kuma ta yaya za ka san ma'anar tasa? Ta rufe tambayarta da addu'o'i muhimmai wanda Allah ya sani na ji daɗin su a raina. Allah Maɗaukakin sarki ya amsa kuma ya saka miki da alkhairi. A afwan, abinda ta tambaya a kai na cewa dole, tambaya ta farko, ta ji an ce sai mutum ya san ma'ana Alƙur'ani, to shine take tambaya yaya matsayin wanda bai san ma'ana Alƙur'ani ba yake karanta shi. Sanin ma'ana ta Alƙur'ani yana daga cikin manufofi da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani domin sa, shine a yi tadabburi, a yi tintintini a cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. Tintintini da zurfafa tunani kuma cikin ayoyin Allah baya samuwa sai me mutum ya san ma'anar Alƙur'ani. Don haka ki san ma'anar Alƙur'ani gwargwadon hali shine abin da shari'ar musulunci take miki umarni da ke. Ta yanda ke Allah ya miki fatahi kika san fahimta ta Alƙur'ani, kika fahimce sa, bai zama lallai irin saye wa ƴar uwarki ko yayarki ko ƙawarki ko maƙociyarki ba. Kowa Allah yana buɗa masa gwargwadon hali. Abin da ake so, kar ki zauna ba kya ƙoƙarin sani ɗin. Kuma hanyoyin da zaka bi ka sani ɗin ai suna da yawa. Ni kullum nakan faɗa, lokacin yanzu ilimi yayi sauƙi, amma kuma ilmantuwa ta yi wahala.
Sa'ilin da lokacin da ilimin ne yake da wahala, amma ilmantuwar kuma suna da himma gurin yinta. Mu yanzu a cikin sauƙi a gida kina zaune zaki bi karatu na malamai a zaurukansu, a masallatai, littattafai cikin sauƙi aka sauke, amma kuma Allah ya shirye mu, kasalan mu ta yi yawa. Sa'ilin da kuma a wancan lokacin su da kayan karatun da yarfa gumi da wahala da tafiya mai tsawo ta wata da watanni ana neman a samo hadisi ɗaya ko a kaza, su kuma suka juru waɗannan wahalhalun domin riskar wannan alkhairin. Da haka abin da zan miki nasiha da shi da kaina shine ki yi ƙoƙari gwargwadon halin abin da kika samu na dama, karki wasa da shi wurin sanin ma'anonin Alƙur'ani ta hanyar karanta tafsiran malamai waɗanda ga sunan yanzu alhamdulillah bayan tafsirin marigayi Sheikh Mahmud Gumi da muke da shi yanzu, ga tafsiri na fayyataccen bayani da Profesa Muhammad Sani Lemu, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya fitar, ga tafsiri na marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam da aka fitar da wani ɓangaren sa a rubuce wanda zaki karanta, Hausa ce mai sauƙi irin tamu. Idan wancan tarjama ya dan miki wahala saboda yanayi na Hausa da watakila aka yi amfani da ita gurin tafsirin Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya ƙara, Allah ya gafarta masa, ki yi ƙoƙari ki riko da wa'innan gwargwadon hali, ki buɗa ki karanta, ki saurara daga tafsirin malamai, ki sani ki kaza, sai ki ga a hankali a hankali, sannu sannu ba ta hana zuwa. Amma magana tabbacin lada, gaskiya ban taɓa karanta wani abu wanda yake nuna cewa wai idan baka san ma'anar haruffan Alƙur'ani da kake karantawa baka da lada. Don manzo Allah cewa yayi man qara'a harfan, wanda ya karanta, ba wai wanda ya fuskanci ma'ana ko ya kiyaye ma'ana ko dole sai ya san ma'ana ba. Da haka in kika karanta gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya hore miki, insha Allah kina da lada. Wannan ta cewa me hukuncin wanda ya yunƙurin aikata laifin zina wanda bai kai ga aikata shi ba aka kama shi? To, akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya himmatu, ma'ana ya ƙudura niyya wata, sai ya fasa aikata wannan laifin, ba za a rubuta mishi ya himmatu ya yi niyya na aikata wani aiki na alkhairi, sai wani uzuri ya zo ya shiga tsakanin shi da aikata wannan laifin, za a rubuta masa ladan wannan kyakkyawan niyyar da ya ƙudura a zuciyarsa. Wanda wannan yana daga cikin fuskoki na sauƙi na addinin musulunci da rahamar Allah Maɗaukakin sarki ga bayinsa. Da haka idan har Allah kafin a kai ga aikata wannan laifin, muna kyautata zaton cewa ba a aikata shi ba, kuma insha Allahu ta'ala ba ki da laifi. Sai dai ya rage da kalmar da kika faɗa ta ƙarshe, aka kama shi, ba wai shi yayi niyya ya ji tsoron Allah ya bari ba, akwai bambanci. Da haka ki ɗauka cewa wannan kamakin ko wannan fallasar da aka samu Allah ne ya so ki da rahama domin ki da cikin hayyacinki, ki yi ƙoƙarin riƙo da dalilin da zai hane ki yunƙurin irin wannan aiki a gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu baki ɗaya. To wannan tana magana akan wanda Allah ya jarabce shi da lalura ta fitar da iska baya iya riƙe ta, sai take cewa kowane lokaci tana iya kubce masa, shin idan yana cikin yin sallah hakan ta auku ya matsayin sallarsa? Sallarsa tana da abin da ya shafi rashin iya riƙe ko lalura da take gadarwa da ɗan adam rashin iya control na dukkanin abin da yake fitowa daga mafita ɗin nan guda biyu. To Allah Maɗaukakin sarki la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, haka ya ce Allah baya ɗorawa bawa sai abin da me sai idan haka fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon abin da dama da hali da iyakaiwa makurar kamanta umarnin Allah ya baku dama. Kin yi alwala, kin zo kin kabbara sallah, wannan uzuri ya auku a cikin sallah, babu hukunci da shi. Amma da zaran kin sallame sallah kike so ki miƙe ki sake yin wata sallar, wannan abin ya auku, to zaki sake wata alwala. Ko da wani irin nau'i ne, tunda a nan ita yi magana akan abin da ya shafi iska, irin shi ne dai waɗanda suke fama da abin nan, me ake ce musu, masu yawa da kuma masu yoyon fitsari ko irin wannan lalurori ɗin, ko mace wadda take a cikin jini na istihada, duka irin waɗannan hukuncin sai domin ba su da iko akan abin da yake aukuwa. Kowace sallah za su yi mata alwalatta daban.
Da haka kamar yadda kika faɗa, ko a sallar tarawih ko a sallar nafila, abin da dai zaki shine kowace sallah zaki mata alwalarta daban kuma ki ihtisabin wannan. Allah madaukakin sarki ya tabbatar miki da lada insha Allahu. Wannan shine abin da na iya halartowa na abin da ya shafi wannan tambayar. Idan akwai wani ƙarin bayani, in Allah ya yarda gobe ko na ga wani abu wanda yake saɓanin haka, insha Allahu zan faɗa su kenan. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول. Ya Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka da dukkan sunayenka kyawawa da siffofinka masu kamala. Allah, kai ne mai yi, kai ne mai bayarwa, kai ne mai zartarwa, kai ne mai ni'imtawa. Ubangiji Allah, muna godiya a gare ka akan wannan falala da kai mana ta riska waɗannan kwanaki masu albarka. Ubangiji Allah, ka ba mu ikon aikata alkhairi a ciki. Allah, ka ba mu ikon yaƙar zuciyarmu da kasala gurin aikata ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Allah, ka karɓa daga gare mu, Allah, ka riɓanya mana, Allah, ka karɓa daga gare mu, Allah, ka riɓanya mana, Allah, ka karɓa daga gare mu, Allah, ka riɓanya mana. Kurakurai da tasgaro da tawaya da ajizanci na ɗan adam da muke gudanarwa a yau da gobenmu da cikin ibadunmu, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, ka yafe mana. Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah, ka yaye wa masu damuwa a cikin mu damuwoyinsu, masu buƙata ta alkhairi, Ubangiji Allah, ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Waɗanda suke da bukatu na musamman a gurinka, ya Allah, kai ne mai yi, Ubangiji Allah, ka azurta su, ka buɗa musu daga taskokin arzikinka. Waɗanda suke masu ciki, Ubangiji Allah, ka sauke su lafiya. Masu neman haihuwa, Allah maɗaukakin sarki, ka azurta su da zuriya tayyiba. Masu neman haihuwa, Allah, ka azurta su da zuriya tayyiba. Waɗanda suke da 'ya'ya, Ubangiji Allah, ka ba su ikon tarbiyyantar da su akan tarbiyya ta addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji Allah, kai mana jagoranci a lamuranmu. Allah, ka shige mana gaba. Allah, ka tausaya mana. Tsananin rayuwa da ake ciki, Ubangiji Allah, ka kawo mana sauƙi da sassauci. Babu wani mai sassautawa mai kawo mana mafita sai kai, ya Allah. Ubangiji Allah, ka yaye mana damuwoyin da ake ciki. Allah, ka buɗa mana daga ƙofofin arzikinka. Shugabanni da Allah maɗaukakin sarki ka sanya aka zaɓa a waɗannan zaɓuka da suka gabata, Ubangiji Allah, ka ba su ikon jagoranta mu bisa adalci. Allah, ka sanya tausayin mu a cikin zukatansu. Allah, ka ba mu ikon yi musu biyayya akan abin da yake ba saɓanka ba ne ba ko kaucewa hanyar ka, ya Allah. Ubangiji Allah, ka sa yanda muka haɗu a wannan guri lafiya, Allah, ka tara mu a aljannatul firdaus kamar haka baki ɗaya. Allah, ka karɓa daga gare mu wannan zama da muke yi. Ubangiji Allah, ka karɓi alkhairin da muka shuka a ciki. Abin da muka kuskure ko muka yi ganganci ko tuntuɓan harshe, Ubangiji Allah, ka yafe mana. Yanda muka zo wurin nan lafiya, Allah madaukakin sarki, ka mai da kowa gidansa lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama ki sana matan da aka gama karatu suna tsayawa.